Yadda makaranta a ayan suratul Ma'ida a baya. Wa taqaddama hadithu Umar radiyallahu anhu wa qawluhu lin nabiy sallallahu alaihi wa sallam la anta ahabbu ilayya min nafsi wa ma taqaddama an as-sahabati fi mithlihi. A hadisin Sayyidina Umar an kaɗa da Allah ya ƙara masa yadda ya gabata an karanta shi a babin da muka fito, tawabu mahabbati sallallahu alaihi wasallam, cewa la anta ahabba ilayya min nafsi, ahabbu ilayya min nafsi, ya rasulullahi, wallahi kai ne mafi soyuwa a gare ni min nafsi, daga rayuwa ta gaba ɗaya. Nafsi yana nufin ransa, kai na fi so akan raina ya rasulullah. Wato zai iya ba da rai din, kaga inna Allaha ishtara min almu'minina ne anfusahum kenan. A wa ma taqaddama an sahabati fi mithlihi, ya ce da kuma abin da ya gabata daga sahabbai a makamancin wannan, na misalin cewa a sahabi ya ce ya fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da duk abin da ya mallaka. Wannan shine haƙiƙanin soyayya. Wa an Amr ibn al-As radiyallahu anhu ma kana ahadun ahabba ilayya min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wato ya zo daga sayyidina Amr ibn al-As, Allah ya kara masa yadda, ya ce ma kana ahadun ahabba ilayya min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duk duniya ba wani mutum ɗaya da ya fi soyuwa a gare ni sama da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wannan kuma ya faru lokacin da yake wa Allah sallallahu alaihi labari ko ya ce ya Rasulullahi, wallahi kafin na musulunta duk duniya ba wanda fi kamar ka kafin na musulunta, amma a yanzu bayan na musulunta na samu soyayyar ka ta shiga zuciyata, yanzu na ji kuma duk duniya ba wanda na fi ƙauna kamar ka sallallahu alaihi wasallam, na fi ƙaunar ka akan komai da komai. Wato har aljanna fa ina ce shine ƙarshen abin neman mumini ko har aljanna ka ji ka fi san annabi san akan aljanna. Kana son aljanna ne saboda mafi girman abin da zaka samu a aljanna wanda ka rasa a duniya zaka haɗa annabi Muhammad. Walau lantizazun fil jinani bi nuri illa ma hanna nahwa al-khuldi kullu muwassal. Ko na faɗa na ita an tambayi wani cikin kaka ne, ina jin cikin bayan Allah da suka gabata sufaye, aka ce mishi me za ka gaya mana a na abubuwan cikin aljanna wanda zai ƙara mana shauƙi aljanna? Ya ce fiha rasulullah, ya ce annabi na cikin ta. Kawai ka ji ma in ka je aljanna za ka ga annabi, to wannan shine mafi girman abin da zai baka shauƙi zuwa ga aljanna. Zan ga annabi, to zan ga annabi ya mantar da kai komai, ya mantar da kai komai. Gidajen aljanna, matan aljanna, abincin gidan aljanna, kayan marmarin gidan aljanna, da duk hutawa da wani jin daɗin da ake tallata aljanna na ƙoramai, ƙoramar zuma, ƙoramar nono, ƙoramar ruwa, ƙoramar, ƙoramar, ƙoramar da sauransu. Ga annabi Muhammadu, shi kenan magana ta ƙare, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa an Abdata binti Khalid bin Ma'dan qalat ma kana Khalid ya'wi ila firashi إلا وهو يذكر من شوقه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى أصحابه من المهاجرين والأنصار، يسميهم ويقول هم أصلي وفصلي، وإليهم يحن قلبي، طال شوقي إليهم، فأجل رب قبضي إليه حتى يغلبه النوم. An karɓo daga Abda bintu Khalid bin Ma'adan, ta ce Khalidu ɗan Walid, sayyidina Khalid ibn Walid, wanda manzara sa sai sa masa suna Saifullahi Maslul, takobin Allah zararre ga yawa jini na wuce. To tace Khalidu bai kasance ba ya awi ila firashin, yana zuwa mashimfiɗa, ma'ana bai kasance yana kwanciya ba, ba sanda zai kwanta, shine ma'anar shi, ba sanda Khalidu zai kwanta illa wa huwa yadhkuru min shauqihi ila rasulillah, face sai yana faɗin shauƙinsa zuwa ga annabi. Duk sanda ya zo kwanciya, wato akhiru ahdihi min ayyamihi, ƙarshen abin da zai yi na kowane wuninsa shine maulidin annabi Muhammad, wato tunawa da annabi, yana shauƙin ko yau ya wuni da annabi, ko a yau bai samu ganin manzon sallallahu saboda wani uzuri ko ma dai ya ne, to yana tuna in ya zo kwanciya shine abin da yake na ƙarshe, ya zukuru min shauqihi ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yana ambatan shauƙinsa zuwa ga manzon sallallahu alaihi wasallam, wa ila ashabihi, Da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, min al-muhajirina wal ansar, da sahabban manzo Allah sallallahu daga muhajiruna da lansar. Lazimin yi karatu da wasu yara matasa, na tambaye su me yake nufi da muhajiruna da ansar. Da yawan suka ce wallahi ban sani ba. Yara matasa yan shekara 25, 30, 30 da wani abu, ƴaƴan musulmi, me ake nufi da al-muhajiruna wal ansar? Suka ce ban sani ba. Sai dai ɗaya ya ɗan yi ƙoƙari, ko a ce ma ya yi ƙoƙari, masha Allah, ko ya ce muhajirun ana nufin wanda suka hijira, lanseru kuma ana nufin kamar ko ɗan gari. Na ce to haka ne, amma muhajir yana nufin mutanen Makka musamman, da ma kuma wanda ba ɗan Makka ba amma ya ƙauran daga garinsu ya dawo Madina da zama. To da haka wannan muhajiri ne wanda Allah madaukakin sarki yake maganar su ko min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an. Lansar kuma su ne larabawan Madina kawai, mutanen Madina musulmi wanda sun samu su aka yi a garin su. To yana tuna shauƙin sa zuwa ga sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, da kuma dama sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam sun fi biyu ne, ko dai dan Madina ne mutum ko kuma zuwa ne, ko daga Makka ko da daga wani wuri. Shi yasa lokacin da aka zo a gazwatul Ahzab, lokacin da aka zo yaƙin gwalalo, gazwatul Ahzab, gazwatul Khandaq kenan ko, da aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai su yi group group, su yi group group na mutum 50 50, muhajiruna su yi nasu 50 50, lansari su yi nasu 50 50. Aka yi group, misali sai a yi mutum 50, sai a ce to manzo Allah sallallahu sai ce to ku mutum 50 ɗin nan wane ne jagoran ku, ku za ku mana aiki na tonan ganuwa, na aikin ganuwa, tonan wannan gwalalo da aka yi, wannan kewaye garin Madina din da aka yi ko. Sai ce to ku wannan mutum 50 din ku za ku yi aiki daga daidai wuri kaza zuwa wuri kaza, mutum 50 ku za ku yi daga daidai wuri kaza. Wannan a yadda aka yi gufin mutanen sai ya zama lansaru sun yi nasu daban, muhajiruna sun yi nasu daban. To sai akwai sahabi ɗaya, shi ba ɗan Madina ba ne kuma ba ɗan Makka ba ne, shi ne wa? Na'am, na'am, Bilal, Salmanu, masha Allah, Salmanu al-Farisi. Sai aka zo kan Salmanu al-Farisi. To Salmanu al-Farisi shi ba ɗan Madina balle shiga cikin wa'incan mutanen Madina, ba ɗan Makka balle shiga cikin Makka. Sai aka fara jayayya. Mutanen Madina suka ce ka shigo cikin Makka tunda ai nan aka same ka, kai ba daga Makka kake ba, muhajir ba ne. Mutanen Makka suka ce a'a, ai ba ɗan Madina ba ne, shi ma hijira ya, saboda haka tunda shi ma hijira ya muhajir. Suka yi tun jayayya a cikin sallallahu alaihi wasallam, sai a bari raba muku rigima. Salmanu minna ahlul bait. Salmanu dan gida ne, ai Salmanu ɗa ne a wurina, dan gida ne, ba da sai ba ne, ba muhajir ba ne, amma ɗana ne. Radiyallahu anhu wa arda. A yusammihim, zai riƙa kama sunansu ɗaya bayan ɗaya, yana shauƙi zuwa gare su, musamman bayan waɗanda suka yi kwashi cikin sahabbai. Yana tuna wane yanzu yana aljanna tare da manzala sallallahu alaihi wasallam, wane yana aljanna tare da manzala sallallahu alaihi wasallam. Yakan ce hum asli wa fasli, yakan ce waɗannan sahabbai da nake ambatawa su ne asali na. In an ce aslu shine kamar ka ce iyaye, ma'ana na sama da mutum, iyaye da kakanni. Faslu kuma shine ƴaƴa da jikoki, ƴaƴa da jikoki. To amma a nan faslu da aslu yana nufin su ne komai da komai shi, su ne gaba da bayansa. Radiyallahu anhu. Khalid dan Walid, wanda ya musulunta hijira tana shekara 8 ya musulunta ko kafin ya musulunta yana cikin wanda sun yi wa musulunci barna ne mai yawa ko. Duk abin da ya faru a yaƙin Uhud na karyewar yaƙi da rashin nasara da musulmi suka samu da karyewar yaƙi da wanda suka faru, shi ya jawo shi lokacin da musulunta ba. Ta wannan rundunar da yake jagoranta da suke bayan dutse ga masu zuwa ziyarar Uhud ɗin nan ko akwai Jabal Rumat, wannan ƙaramin wanda shi ana zuwa har wurinsa inda aka yi sabon masallacin nan ana sai da sai su dabino da sauransu. Wannan Jabal Rumat din ba shi ainihin dutsen Uhud din wanda shi ba a zuwa inda yake an kewaye ba. Jabal Rumat wannan ƙaramin da ake dan hawa haka za mutane suna dan hawa suna ziyara suna hotuna da sauransu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma sahabbai mutum 40 wanda suka iya kibiya, ƙwararru wajen harba kibiya, Sai ce, "Ku hau, ku hau dutsen nan, ku tsare mana maƙiya, abokan gaba, kar ku sauko, mu za mu yaƙi da ƙasa." Nan inda aka yi, inda ake zuwa ziyarar nan a Uhud, a nan ne aka yi yaƙi. Duka dai duk mai zuwa wurin ya san wurin. Yanzu an yi masallaci da komai da komai, an maida shi wajen sai da saide, ga kuma makabartan su ashabu Uhud din, su Sayyidina Hamza radiyallahu anhu da sauran sahabbai. Manzo Allah sai ya ce, ko mun ci nasara, kun ga mun ci nasara, mun ci nasara akan makiya, muna ɗiban gari ba, kar ku sauko. Ko an ci nasara akan mu, ko an ci nasara akan mu, kun ga ana cin nasara akan mu, kar ku sauko. Shi kenan suka hau. Da suka hau an fara yaƙi, sai musulmai suka fara cin nasara, suna ta karkashe mushrikai da abokan gaba. Saboda haka wanda suke kan dutse, suke kan Jabal Rumat, sai suka fara shawara: to ai yaƙi ya zo ƙarshe, gashi ana ta cin nasara, mu sauka kawai mu haɗu da 'yan uwan musulmai, mu gama da maƙiya, shi kenan. Shugaban su ya ce a manzon sallallahu ya ce ko an ci nasara kar mu sauka, ko an ci nasara, ko mun ci nasara kar mu sauka, ko an ci nasara kar mu sauka. Suka ce a'a, ya mana haka ne dan kar mu sauka din, amma ba yana nufin kawai a kowane yanayi kar mu sauka ba. To da haka dai sai ya zama an samu baki biyu, wasu ka ce su sauka, wasu ka ce kar a sauka. Saboda haka wasu kawai sai suka yanke hukunci, bari su gangaro su sauko su ci gaba da ɗiban ganima. Wasu kuma suka yanke hukuncin su bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ci gaba da zama akan wannan jabal har abin da hali yayi. To su kaɗan ne, ba su fi 13 wanda suka rage akan dutsen. Ashe bayan dutsen nan Khalid dan Walid ne a bayan dutsen, yana da rundunarsa, sun yi kamar abin da ake ce ma ƙofar rago. An san ƙofar rago ba? Duk Bahaushe ya san ƙofar rago, ina ce ƙofar rago ko sai a mai ƙofar. Ashe suna nufin sun yi musulmi ƙofar rago. A nan a filin daga ga abokan gaba ana gwabzawa da su, a bayan Jabal Rumat kuma Khalid dan Walid yana nan da wata tawaga, wata runduna, suna jiran su ga musulmi ƙofar rago su musu. In hankalin musulmai ya tafi wajen karawa da abokan gaba, sai Khalid sai ya hauro da wannan rundunar tashi, sai su zo sa musulmi a tsakiya, sai su gama da su lokaci ɗaya. To Allah sai ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa akwai wata runduna da aka tanada ta musamman standby a baya. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi kuma ba a ce ya sanar cewa akwai su ba, shi ne abin da ya yi umarni a tsare shi. Kuma Khalid ba zai iya haurowa wannan dutsen ba matuƙar akwai masu tsarewa, akwai ribat, akwai rumat wanda suke ribaɗi. Saboda haka sai kawai da suka sauko, Khalid yana can yana laɓe da rundunarsa, kawai sai ya ga musulmai suna sauka. Shi kenan wanda suka ɗan rage ya hawo da shi da rundunarsa, suka kashe na kan dutsen wanda suka rage mutum 13, kuma suka sauka ƙasa suka yi ma musulmai ƙofar rago ɗin da ake gudu su yi, wanda wannan ya zama dalilin rushewan yaƙi. Aka yi kuma ta kashe musulmi a har ta kai yaƙin bai yi daɗi ba kwata-kwata. Manzala sasan ya haɗu da abubuwa marasa daɗi dai a yaƙin, wanda har aka yi ta yaɗa ma cewa an masa rasuwa, ma'ana an ya rasu a wurin yaƙin. Duk kafirai sun fara yaɗawa dan labari har ya shiga Madina cewa manzala sasan an shahadantar da shi. To haka dai daga baya dai ya tabbata sahabban da ke kewaye da shi suka gane cewa bai rasu ba. A babu daɗi dai abubuwan. To Khalid ɗan Walid ne wannan ya faru da shi lokacin bai musulunta ba. Shi yasa a shekaran da ya musulunta, bayan ya musulunta kenan, kuma wannan a yaƙin Uhud kenan, bayan shekara 8 ya musulunta, Allah sasan ya tura su yaƙi tare da runduna, shine gazwatu Mu'ta, ko gazwatu Mu'ta, tare da runduna musulmi. Manzo sasan shi bai je ba, sai ya sa wanda zai jagoranci yaƙin shine a wanda zai jagoranta, ma'ana kwamandan yaƙi shine Zaidu ibn Haritha, maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zaidu ibn Harithata shine komanda. Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya rako su bayan gari zai yi bankwana da su, sai ya ba wa shi Zaidu ibn Haritha, maula Rasulullah kenan sallallahu alaihi wasallam, hibbu Rasulullah, sai ya ce mai, ga tuta, kai ne komanda, idan an shahadantar da kai Ga Ja'far dan Abi Talib shine komanda. Idan an shahadantar da